Madalla, a gaida Rukayyar Basha. To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo, inda yau muke tare da Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar Leadership a Yau da ke fita a kowace rana. Kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokacin. Nasiru, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Don haka kusan za mu iya cewa manyan labaran da suka fi fice a jaridun yau akwai batun irin kalaman da gwamnan jihar Kaduna ya yi, wanda ya nuna cewa wato shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi tamkar kamar ma yana bata kan lokaci ne akan ƙoƙarin da yake wajen ganin an yi sulhu da 'yan ta'adda, wanda ya nuna cewa dai ba a ma buƙatar a ce a yi sulhu da 'yan ta'adda. Sannan kuma za mu duba batun kaddamar da aikin titin jirgin ƙasa wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, wanda ake sa ran zai tashi daga jihar Kano, zai shiga kuma wani ɓangare na jihar Jigawa, sannan zai shiga jihar Katsina, har ma ya dangana da jihar Maradi a jamhuriyar Nijar. To da farko bari mu fara duba batun wato ta'addancin nan, wanda yake da yawa mutanen 'yan Najeriya sun fara yabawa shi wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sakamakon wannan namijin ƙoƙari, kuma ce wani irin mataki da ya ɗauka na shiga dazuzzuka tun daga jihar Kaduna da ya fara, har ma ya tsallaka zuwa jihar Katsina, kuma ya nuna shirye yake domin a ga cewa an wayar da kansu 'yan ta'addan nan, kuma sun rungumi batun tsarin wato zaman lafiya ta yadda za a samu sulhu don a ga cewa an samu dawwammammen zaman lafiya. To gwamnan jihar Kaduna dai ya fito karara ya nuna kusance ya yi suka ga wannan mataki, kuma ya nuna a cewa ba abu ne wanda yake dace a yi shi ba. Da farko a nan, ya kallaci wannan kalamai da ya fito daga bakin shi gwamnan jihar Kaduna Nasiru Rufai?
Wato ni yadda na kalli abin, da shi Sheikh Ahmad Gumi da shi Malam Nasu gwamna Nasir El Rufai da akan daidai suke. Ni a yadda na kalli yanayin abin, babu wanda a cikinsu matakan da ya ɗauka ko ya faɗa akan kuskure suke. Domin idan ka duba kusan ka'ida ta kamar yadda aka faɗa ko a hadisi cewa idan ka ga abin ƙi, ka kau da shi da hannunka ko da bakinka ko kuma ka ƙi shi a zuci. To waɗannan matakai uku da aka faɗa na kawar da ababen ƙi, kusan akwai rukunin mutanen da kowa yake da haƙƙin ɗaukar wannan matakin a wuyansa. Shugaba shi aka sani da ɗaukar mataki na hannu da aka faɗi. Malamai su aka sani da ɗaukar mataki na baki da aka faɗi. Talakawa kuma su ne masu ƙyamar abu, sauran mabiya kenan. To idan ka duba shi Malam Nasir El Rufai, abin da yake faɗa shi ne kada a yi sulhu da su, a musu hukunci. To dama magana da ake ta kaɗau mataki a hannu shine a hannun shugabanni abin da ke shi gwamna ne, shugaba ne shi. So abin da yake faɗa na cewa a ɗauki mataki na aikace a yi hukunci shine dama in ka duba ko addini aka faɗa, shugabanni su suke da wannan haƙƙi na su tashi tsaye su samar da jami'an tsaro su hana su kuma hukunta duk wanda aka kama yana yi. Malamai su ne ya kamata su wa'azantar, su yi kira, kaza abu mara kyau ne, ka zo ka bi tsari mai kyau, kai kaza, kai kaza. Sheikh Ahmad Gumi malami ne, saboda haka zuwa da yake yana ta yawo yana wa'azi yana kira ga waɗannan masu yin abubuwa da su daina, su kama tsarin da addini ya nuna musu, wannan abu ba daidai ba ne, suna ɓata rayuwarsu, suna ɗaukar zunubi, suna kaza, suna kaza. Duk malami haka ya kamata ya zama, saboda ba shi da hukunci a hannu. Ba wani abu da malami zai iya ne ya ɗauka a aikace je zai hukunta wani, ba shi da wannan damar. Wa'azin nan dai da yake yi shi ya kamata duk malamai su yi, kamar yadda shi ma Malam Nasir El Rufa'i a matsayinsa na shugaba, wannan abin da ya faɗa shi ya kamata duk shugabanni su dinga yi, ɗaukar mataki na hukunci
akan duk wanda aka samu da laifi makamancin haka.
Kamar sauran talakawa kuma su kyamaci wannan ta'addancin da aikata laifin. In wani ya zo ya ce maka zo ka yi kaza, ka ƙi. Shine dama shine aikin da aka ce ka ƙi abu mara munkar ɗin da aka faɗa, ka ƙi shi. In an zo za a ta'addanci, ka ƙi.
In an zo za a yi hilace ka ta wata fuska a ce maka zo ka yi kaza za ka samu kaza, ka ƙi abin, ka ƙi yadda ka shiga cikinsa ka yi. To ina ga da a ce kowa, da a ce ma gaba ɗaya ƙasar ko za a ɗauki waɗannan matakan guda uku, kowa ya zama na a kansa yake. To ni ina ganin abu ne wanda yake watakila da zai kama ƙarshen matsalar. So kaga shi gwamna El-Rufa'i da ya zo kamar bai fahimci cewa, amma a tunani haka ya kamata tunaninsa ya zama a matsayinsa na shugaba. Amma da ya soki cewa ba daidai shi Sheikh Ahmad Gumi yake ba, kamar bai ma gane wannan logic ɗin da yake cikin abun ba. Shi yasa yake ganin malamin ba daidai yake ba. Duk malamai haka ya kamata yi, su suke tayawa aikin, ai gwamnonin su da shugaban ƙasa da sauransu, wannan abin ya kamata malamai su idan su taya su.
To amma ta wani ɓangaren misali, idan shi gwamna ya nuna cewa wannan abin da ake ba daidai ba ne, kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk da cewa mun ga akwai sauran takwarori na sauran jihohi su ma sun yin, kuma abin ya zo bai haifar da ɗa mai idon ba. Kaga ta nan ɓangaren za mu iya cewa akwai wato hujjoji da shi gwamna ya amfani da su wajen bayyana wannan abu. To amma kuma lokacin da shi wato malam ya fito da wannan tsarin na zuwa a ji a wayar da kansu, ana musu wa'azi ne, ana ilimantar da su. Wasu da suna ganin da a ce an bi irin wannan tsarin tun farko, su ma gwamnonin kila ba siyasa aka sa ba, da abin ya kai ga nasara. Me kake gani?
Shi yanda abin yake shine, gwamnoni da suke tunanin za su je su yi sulhu da 'yan ta'adda ko su ja hankalinsu da sauransu, ba aikinsu ba ne, aikin malamai ne. Malamai ne ya kamata su dinga bin waɗannan mutanen da suke aikata wannan laifi, suna wa'azantar da su, suna jan hankalinsu, su kuma gwamnonin su dinga mara musu baya, suna taya su. Ta oke, duk inda za ku je ku yi irin waɗannan abubuwan, mu za mu ba ku goyon baya, mu taimaka muku akan cewa abin yi nasara, saboda ai haka ake so kar a yin. Amma kuma in aka samu aka yin, su gwamnoni hukunci ya kamata su dinga yi, su da shugaban ƙasa. Ba wai magana wai shikenan mutum ya je ya aikata laifi shikenan a zo a ce an yafe masa kawai a tafi ba. Har ma ana ce ba kamar yadda aka dinga yan Boko Haram ana ba su, ana koya musu karatu. Yan gudun hijira fa sai da suka da suna cewa yan Boko Haram yanzu sun fi mu gata. Gara ka je ka shiga Boko Haram sai a kamo ka a matsayin ka zo kai ka daina, sai a yi maka gata, da ka je ka zama ɗan gudun hijira.
To me kake ganin kusan mafita?
Mafita ita ce wannan tsarin malamai su fito, abin nan da Sheikh Ahmad Gumi yake yi duk su fito su yi suna. Duk wani malami wanda yake yana da ilimin addini, ba kuma sai malaman musulunci ba, da na musulunci da kiristoci, duk wanda yake da faɗa a su fito su yi wannan abu, su dinga bin ƙauyuka da gurare suna yi wa mutane wa'azi waɗanda da ake suspecting cewa a cikin community ɗin nan za a iya samun kaza, saboda wani ai rashin sanin Allah ne. Su kuma shugabanni su samar da tsaron da ya kamata, kuma su yi hukunci duk sanda aka kama, su yi abin da ya kamata. Ba wai shikenan su je su ta wani tattaunawa da su, ana cewa shikenan ana zargin ma ana ba su kuɗi, ana wasu abubuwa ba. Ai to ba za su daina ba. Kamar yadda shi gwamna El-Rufai ya faɗa, ya ce mutumin da sai ya sai da sansa a shekara ₦100,000 zai samu ₦100,000 a shekara 200,000, yanzu yana samun miliyoyin kuɗi, ka ce ya daina? Ba zai daina ba.
To ina ganin
Saboda haka sai an hukunta su. Su kuma malamai su za su je su yi musu wa'azi cewa wannan ba mafita ba ce. Talakawa kuma su ma suna da hannu, su kyamaci abin, kar su yadda su shiga.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi kaddamar da titin jirgin ƙasa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, wanda ya tashi daga jihar Kano har ya shiga wani ɓangare na jihar Jigawa da kuma jihar Katsina har ma da jihar Maradi a jamhuriyar Nijar. Ya kake kallon wani irin ci gaba ke ganin wannan aikin zai iya kawo, koko ya kake ganin abin, ko kana ganin cewa kamar ba shi ne cancanta a ce a aiwatar a wannan lokacin ba?
A'a, ni ina ganin kasan tun da yanzu tattalin arzikin duniya yana ta cancanjawa. Irin wannan ayyukan da za a samu su yiwu su nasara, su ya kamata dama a mai da kai, saboda akwai yanzu ƙasashe irin namu sun dogara ne da man fetur, kuma wahala suke ta sha, kuma wahala tana nan nan gaba ma. Domin dogaro da man fetur nan da kake gani, ana ta hasashen cewa nan gaba zai da ya zama ba wata tsiya ba ce shi a harkar tattalin arziki.
Saboda haka harkokin kimiyya da fasaha da harkokin irin wannan sufuri da sauransu su ne ake ganin inda za a haɓaka su za su taimaka fiye da harkar man fetur. Saboda haka in ka duba dama can tarihi, wannan yankin wanda ya tashi daga Kano ya tafi har Maraɗi, Nijar, har Sudan, har duk wannan su Borno da sauransu, wannan yankunan harkar sufuri, harkar tafiye-tafiye, harkar fatauci tana da cin abin da ya haukaka arzikin waɗannan yankuna. Saboda haka in an samar da harkar jiragen ƙasa ɗin nan, wanda tuni dama ƙasashen duniya in ka je kamar tsakanin Paris da Ingila da ana yi, to in aka samar da shi a waɗannan guraren zai haɓaka arzikin mutanen yankin. Wajen dakon kaya zai sauƙi, zirga-zirga tsakanin mutane za ta ƙara yin sauƙi. Wataƙila ma ba layin dogo ɗaya ya kamata a samar ba, ya kamata a samar da su da yawa, saboda akwai birane da yawa wanda suke sun tsintsinka waɗannan guraren da ya kamata a ce da ana iya bi. Saboda haka zai iya haɓaka tattalin arzikin, amma matsalar mu shine za a iya aiwatar da shi.
To wannan aikin da cewa an ce zai ci kusan kimanin dala biliyan 2, wanda ke kai zai ci dala biliyan 1.9. Sannan kuma ana sa ran za a kammala shi ne a shekara ta 2023. Ya ke kaga wannan irin tsabaragen kuɗi za ka kashe da kuma yiwuwar kammala wannan aikin tunda kusan shekara 2 ta rage?
So shine gaskiya duk wanda ya san yadda abubuwa suke tafiya a gwamnatin nan zai yi shakku cewa abin zai iya yiwuwa, saboda akwai ayyuka da yawa irin su aikin Ajaokuta, aikin harko mai na Alƙaleri, harkar baro, harkar tashar jirgin ruwan nan da abubuwa da yawa da na Ajaokuta nan na harkar wutar lantarki, duk za ka ga ana ta cewa za a yi, za a yi, ba a iya yi ba. Shin wannan ma da aka jajibo za a iya aiwatar da shi? Ba da tabbas, sai dai fatan alheri.
Tun na ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi kuma mutuwa ne, wanda wato mutuwar Barry Burgess, wanda shine ya mutu a hukunci tsohon shugaban sashen Hausa na BBC. Shi dai Barry Burgess, kamar yadda muka samu labarin, ya fara aiki ne a wannan guri a matsayin mai haɗa shirye-shirye, kuma ya bar wannan guri tun a 1999 a matsayin kuma shugaban wannan sashe. To ga da lokaci yayi wanda yake ya riga mu gidan gaskiya a wannan lokaci bayan ya cika kimanin shekaru 72 da haihuwa. To a nan da farko, Nasiru, za mu son mu ji a matsayinsa wanda ya koyar da riƙe wannan sashe da ke da matuƙar muhimmanci, wanda kuma sashen ɗin ya daɗe yana bayar da gudunmawa akan duk wasu abubuwa don ilmantar da al'umma akan abin da ya shafi sha'anin harshen Hausa. Bayan da ya gama aiki a BBC ya koma wajen koyar da tsarin da ya shafi harshe, wato harsuna kenan za a ce, da kuma sanin mu'amala ta shafi Afirka a wata jami'a da ke ƙasar London. Wani irin gudunmawa kake ganin cewa shi wannan mutum ya riga ya bayar a lokacin da yake raye?
A gaskiya ka san ita shi sashen Hausa na BBC za a iya cewa ya ba da gudunmawa mai yawa wajen yaɗa harshen Hausa a duniya gaba ɗaya, kuma da raya shi kansa harshen. To idan aka ce ga wani ya yi aiki a wannan sashen tun daga shekara ta 1974 har zuwa ta 1999, har tun yana mai haɗa shirye-shirye har ya kai muƙamin shugaban sashen gaba ɗaya, to lalle za ka ce da gudunmuwarsa aka yi wannan abin da shi sashen Hausa na BBC ya ake alfahari da shi. To kaga wannan kaɗai ya isa ya sa ka gane cewa ya ba da gudunmuwa kenan mai yawa wajen yaɗa harshen Hausa da bunƙasa shi da kuma tabbatar da cewa yaren ya ci gaba da girma a duniya. Sannan bayan wannan ɗan jarida ya bar sashen Hausa na BBC, bai naɗa hannunsa ya ce shi kenan wannan tunda ba yarensa ba ne, bari kuma in watsar in shiga wani abu ba. Sai ya ci gaba da, sai ya koma jami'a kuma yake koyar da harshen a can ƙasar tasu can Ingila. Yake koyar da shi a jami'a a sashen har kula da a sashen nazari kan harsunan Afirka.
Ta Birmingham. Harsuna.
Wanda kuma yana yin wannan abun har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa, kaga shekara nawa kenan. Idan har daga lokacin da ya bari zuwa yanzu yake yi, kaga shekara kusan 30 ake magana. So saboda haka ya ƙare rayuwarsa, shi ba Bahaushe ba ne, Bature ne, ba ma ɗan Afirka ba ne, ya ƙare rayuwarsa yana bauta yaren wasu.
To misali, Duk da cewa kamar yadda ka faɗa hakan ne, ba wai ɗan Afirka ba ne ba ma, Bature ne, amma kuma ya nuna kishin yaren Afirka, kusan ce yare na wanda ke yare na Afirka da kuma mu'amala Afirka kanta.
Hausa.
Tunda bayan ya aiki a wannan guri, ya kuma ya koyar a jami'a ita Birmingham da ke London. To wani irin ƙalubale kake gani ya kamata ce ya zama wa su 'yan Afirka baƙaƙe, musamman masu kansu Hausawa waɗanda suke ganin cewa shi wannan harshen tamkar nasu ne?
To, ka san yanzu da yawan mutane sai su dinga ganin kamar ai sai Turanci shine yaren da aka fi ganin girma, aka fi girmama shi, kawai aka fi damuwa da shi. Wanda wannan abin da shi wannan Mr. Barry yayi yana gwada cewa ashe yana da martaba a ce harshenka na gado ka riƙe shi, domin in ka fita wani wajen da shi ake ganin girmanka, ba da yaren da ka koya ba. Saboda haka ƙalubale ne gaskiya ga mu Hausawa da kuma matasa masu tasowa cewa ashe yaren yana da wata martaba da daraja, tun daga wani ya ƙare rayuwarsa tun daga hijira ta 1974 zuwa hijira ta 2021, aikin da yake yi kenan. To lalle wannan abun a yaba ne kuma abun a kalla ne. To saboda haka lalle ne matasa da suke tasowa da mu Hausa mu gane cewa ashe yaren yana da kima, yana da daraja, domin shi shekarun nan duk da yana bauta wannan yare na Hausa, shi wannan abin shi ne ake iya tuna da shi kuma ake iya martaba shi domin sa. Ashe kenan mu ya kamata mu riƙe kayanmu. Dan ka fita waje ba wanda zai damu da turancinka, da yarenka za ka ga fitattun mutane da yawa, da 'yan ƙwallo, da 'yan jarida, da 'yan siyasa, da ba su ma iya turancin ba. Ba su kwata-kwata ba su iya shi ba, yarensu suka iya na asali. Saboda haka lalle ashe abu ne wanda ya kamata a yi la'akari da shi.
Wato kana ganin wani kamar ƙalubalen da ya kamata su masu yaran wato su riƙe yaren nan nasu da hannu bibbi kenan?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To madalla. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan ɓangare na sharhin jaridu. A madadin shi bakon namu ne, wato Nasiru Gwangwazo, wannan gaya muku cewa dan jarida ne, wato edita na jaridar nan ta Leadership a Yau wata ke fita a kowace rana. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To assalamu alaikum.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a ɓangaren ne zan haɗa ku da Abubakar Kabir Matazu domin ya kawo muku Idon Mikiyan kashi na biyu.